Shukuru ala tawfiqihi wa imtinani. Muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa da neman gafararsa da neman shirya da gare sa. Muna roƙon Allah tsari daga miyagun ayyukanmu da kuma wato rayukanmu, miyagun aikinmu. Wanda duk Allah ya shirya suwa ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar suwa ba mai shirya da shi. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani yau ha idi ya riga ya shigo. Shekaran jiya da jiya yanzu PRO yayin wa'azi game da cewa Ramadana ya zo ya wuce. Kuma ya gari cikin yini na murna, kuna abu cewa Ramadana zai zo, kuna cikin farin ciki, kuna ta sanarwa ga Ramadana nan ya ƙarabo, ya ƙarabo. To yanzu Ramadana ya wuce, kun yi azumi saboda Allah, kun yi tsayuwar ibada na Ramadana a cikin dare saboda Allah. Yanzu ga ku Allah ya tattara ku a masallacin Idi don ku girmama Allah, ku ambaci Ubangijinku akan daidai da ya shirya da ku na addini daidaitacce da kuma hanya miƙaƙƙa, da kuma yin azumi da tsayuwa da biyar shari'a akan tsari. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani kun fito zuwa Idi, kun cika zukatanku da farin ciki da murna, sannan kuna roƙon Allah yarda da karɓa, Allah ya karɓa muna. Kuna gode ma Allah akan ni'imar da ya yi muku, akan cika muku imani da cika muku taufiki da kuma cika muku azumin Ramadana. Ku gode ma Allah, wannan da ni'imomi ne ayyukan kware suke cika. Lalle arziki ya tabbata a ranar Idi, lalle ana raba alheri a ranar Idi, ana raba rahama, ana raba arzuka a ranar Idi. Ku ambaci Allah da ni'imomin da ya yi muku ya ƙara muku. Ku sabka ranar Idi, ku zo don ku samu aminci, ku samu lahiya, ku samu ɗaukaka. Babu ranar da Allah maɗaukakin sarki yayi yawan rahama, yayi yawan gafara irin ranar Idi dukka na musulmi. Ya ku bayin Allah, mun haɗu nan, cikin mu akwai talakawa, cikin mu akwai masu hali, cikin mu akwai waɗanda suke ba su da lafiya, cikin mu akwai manya, cikin mu akwai ƙanana, akwai tsohi, akwai matsakaita, akwai waɗanda suke madaidaita, da iyayen mu mata don mun halartu. Ya ku yan uwana masoya, ku sani Idi fa abin da a haɗuwar Idi shine a haɗu don a haɗa zukata, a gusar da ƙiyayya, a gusar da gaba, a tsarkakar da zukata da aƙida, sannan a ratayar da ita ga aikin alkhairi. Ya ku yan uwana musulmi, huɗuban mu yau tana bayani akan haɗarin gaba da kuma kau da kai ga ɗan uwanka musulmi, da kuma rangwame da tausayawa ga wanda bai da hali, da kuma tausaya ma zukatan talakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai ƙara ma bawa komi na ɗaukaka face girma. Duk bawan da ke yahewa, ana yi masa abu yana yahewa, Allah yana ƙara ma wannan bawa ɗaukaka. Kada mu manta da kissoshi da suka gabata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake da mu'amala da mutanensa, su ne sahabbansa. Ya faɗi cikin wani hadisi, bai halatta ga musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa su yi gaba har kusan kwana 3 suna haɗuwa, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai. Wanda ya yi alkhairi a cikin su shine wanda ya fara yin sallama. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Abu Dawud ya yi ruwayan hadisi a cikin sunan ɗinsa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙaurace ma ɗan uwan suka yi gaba har suka wuce kwana 3 ba su yi magana ba, Allah ya masa rasuwa, wannan mutum zai shiga cikin wutar jahannama. Albani ya inganta hadisi. Ku yi gaugawa ya ku bayin Allah akan gyara makwabta waɗanda suke gaba, waɗanda suka tusa makwarara, suka hana mu ƴan uwa jin daɗi da walwala. Ku yi ƙoƙari ku haɗa kansu, a samu dattija waɗanda su kama shiryar da al'umma cikin shiya domin al'umma ta samu ɗaukaka, ta samu karɓuwa. Ku gyara da ku da ƴan uwanku, ku gyara tsakankaninku da ku da makwabtanku, ku zama mutane masu taimako akan alkhairi, kada ku zama masu taimako akan abin da ya shafi ɓangaren sharri. Allah mai girma, Allah mai girma, na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah yana da girma, Allah yana da girma. Lalle godiya ta tabbatar ma Allah. Ya ku matasan musulmi, ina faɗa muku cewa yau kun cika addini, kun kammala, kun zo karɓar certificate ɗin ayyukan da kuka aikata a cikin shekara. Ku yi riko akan addinin ku, ku san matsayinku, ku ci riba ƙurciyarku, kada ku yadda ƙurciyarku ta lalace akan abin da ya shafi ɓangaren sabon Allah. Allah yana da girma, Allah yana da girma, Allah yana da girma. Ya ku yan uwana mu'minai masu kadaita Allah, ina lazimta ku da muku wasiya ku tsaye da sallah cikin jam'i, ku yi ƙoƙari ku karfafar da yin sallah, ku tadda yaran ku su sallah. Sallah tana cikin rukunan musulunci, ku tsare ta da Allah ke so, ku karantar da mutane yin ta. Ku diba lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cikin rashin lahiyar rasuwa, amma manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce a hutar da shi da sallah. Bilal, in manzo Allah na cikin damuwa, kamar yadda cikin Bukhari, idza hazzabahu al-amru, idan al'amari ya bata manzo Allah rayuwa, sai ya ce Bilal arini bis sala, ka hutar da ni da sallah. Bilal a ɗauko ruwa in yi arwalla in yi sallah. Wannan ya nuna cewa in mutum na cikin bakin ciki, yana cikin damuwa, sallah tana yaye masa wannan bakin ciki. An yi ruwaya Umar dan Haddabi, Abu Lu'lu'atul Majusi dan Shi'a ya soka masa mashi kusan la'asar, mashi ya hito da cikin makoshinsa, jini na ta bulbulowa, amma aka yi kiran sallah. Umar ya ce a kawo ruwa ya je ya yi arwalla ya yi sallah. Babu rabo ga dukkan wanda ya walakanta sallah farkon lokacinta. Wa sallah Umar, Umar ya kama sallah, wa jurhu yasubu daman, jimuwa tana zubar da jini, jini na ta zubowa, kuma Umar ya yi sallah cikin wannan yanayi.
Dukkan sahabbai sun yi ittifaki, kowane irin ciwo mutum yake ciki, matuƙar ya san hankalin kansa, yana iya gaida wani a amsa masa, ba a yi masa rangwame ba shi jinkirin sallah. Ya ku yan uwanmu musulmi, ku tsare akan sallah a cikin wannan wata da kun yi. Sallolin Ramadana ya koya muku karatu, ya koya muku hankuri, ya koya muku zuwa wa'azuzzuka, ya koya muku salloli, ya koya muku sadar da zumunta da takaita sabon Allah, ya koya muku sadaka, ya koya muku mu'amala mai kyau. Kada wannan Ramadana ya koma kuma yau ka ce an saki shedan, don haka zaka je ka yi qada'u ma fata karamka zunubin da baka yi ba. Shekaran jiya muna ba da labari cikin hudubar Juma'a, an kama wani a sabuwar tasha yana zina da mace da rana bayan sallar la'asar. Kuma da an ce ya daga ya tahiya ta yi, ya tahiya ta yi, sai da ya tahi sake dawowa saboda kaddara. Wasu suka ce a yi masa hukunci, tunda akwai kwamitin izala nan masallaci ciki, a yi masa hukuncin kisa. Wasu suka ce a yi kaza, an ka dai bubbuge shi, da ƙarshe dai ba a sani da an hakwa shi ba. A cikin watan Ramadana da rana zina da mace cikin tasha bayan mota mota. Wace irin rayuwa ce? Don haka Ramadana ya zama wa'azi ga wasu, ya zama kuma bala'i ga wasu. Ya ku iyayenmu, ya ku iyayenmu maza, ya ku iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah a cikin 'ya'yanku. Ku yi ƙoƙari su zama koyi da ku cikin aikin alkhairi. Ku nisance su da yin abutaka waɗanda suke miyagun abokai. Ku bi su da sallah, ku bi karfar da su da tsaye da sallah, ku karfafar da su da nisanta miyagun abokai, ku zamanar da su gaba ɗaya, ku yi mu'amala mai kyau. A zanka so, a zanka ƙauna, a zanka tausai, a ji tsoron haihuwar ɗiya a sake su bakin titi. Abin ban mamaki, yanzu kana ganin ƙananan yara, yaro ɗan shekara 6, ɗan shekara 4, shekara 5, kaga yana bara, in dare bai san inda zashina ba. Don haka in ya haɗu da miyagun mutane, za ga an cincibe shi an tahi, duk abin da an ka sanya shi, baba ne bai ɗau nauyin da Allah ya aza masa ba, mamarsa bata ɗauki nauyin da Allah ya aza masa ba. Don haka bai ganin kimar uwayen kowa, saboda shi bai da uwayen, bai ganin su ba, don ba su mi ba, ba su ba shi tarbiyya ba. Irin suna waɗannan in sun girma sai su shiga wani yanayi. Shekaran jiya wani ke ba mu labarin cewa akwai wata mata da ɗanɗanta, Allah maɗaukakin sarki ya saya ta yi ƙasar waje karatu. To sai zama tana ta addu'a Allah ya shirya da ɗiyan jama'a, tana ta addu'a Allah ya shirya da ɗiyan jama'a. Sai ga wani almajiri ya shigo cikin gidanta yana bara, yaro iyaka ta shekara 8. Da ya zo yana bara, sai ta ce ya zo. Yana zuwa kawai sai ta ɗauki abinci ta bashi, sai ta ga ƙuraje gyambura gyambura ga hannayensa da huskarsa ƙolallai, wanda 5,000 ko 10,000 suna iya tiritin ɗin wannan yaro. Akwai wanda matsala ta kawai 2,000 tana iya magani ne kawai, amma a ƙyale shi kawai ya haukace haukace wa ƙarfi da yaji, saboda mutane ba su da haɗin kai. Sai ta ce mai kai tsaya, sai ta ce zauna. Ya zauna, ta ce ta aza ruwan zahi, ta sauto kasha gaba ɗaya, ta bulce shi, ta yi mai wanka, ta sa mai magani, ta gyaggyara shi. Ta ce gobe ka dawo. Ta sau magani na sha, sai da ta kula da shi ya ji dama. Yaron ya je ya karatu, sai ya zama gwamnan garin. Ya zama gwamnan garin, matar bata mutu ba, mijinta bai mutu. Ran nan kawai sai kwasu kwambo ya yo gidan. Yana yowa gidan kawai sai ɗaya sallama ma matar, sai ɗaya ta hito ta ce ɗan ɗana kuma cikin ɗayan wani na kai? Ya ce a ma bari in shigo da in miki bayani. Duk security suka yi tsatsai, shi ya excellency almajirin da adda kuraje. Don haka ɗa baka san yadda Allah ya shi, baka san yadda Allah ya ɗa ba. Kakka wulaƙanta ɗan kowa, kakka tozarta ɗan kowa, ka girmamar da mutum, don Allah ya ce mutum yana da daraja, mutum yana da kima. Wallahi sai ɗaya ya shigo cikin gida, ya ce mama shigo, ta shigo. Ina baba? Ya ce ta ce babanka ya hida. Ya ce mama, shekara 38 da suka wuce kina iya tuna wani almajiri da ya shigo gidanki ya yi bara, hakkin sa mai tokar shaki mai wanka da kuraje? Ta ce na tuna. Allahu akbar, ɗana kenan. Ya ce eh. Ta ce to ai mama ni ne. Ta ce Allahu akbar, to an kai kuma? Ya ce ai mama na yi karatu ne da sauransu, siyasa ta zo an zaɓe ni, yanzu ni a gwamnan wannan gari. Ta ce Allahu akbar, sai ta cicibai. Ta ce mama yanzu abin da nake so da Allah ya za a yi a kira baba. Ta ce ai babanka bai da waya, ya ta dai abubuwa ya bubbugo ya bubbugo da sauransu. Sai ce ai ya kai ƙarshen bubbugowa, ya kai ƙarshen bubbuga yanzu. Yanzu abin da za a yi mama, a bari yanzu ya dawo, sai a ɗauke ki, za a turo security su ɗauke ki a kai ki government house, wannan gidan za a roshe shi a yi miki gidan ƙwarai, shi kuma baba ya faɗi duk abin da yake so a yi masa. Lokacin da ta yi wannan bata san da wannan abin zai faru a gare ta ba. Lokacin da ta yi wannan ba ta ma kawo cewa za ta yaron almajiri zai zama gwamna har ya taimake ta. Ta yi saboda wa? Saboda Allah. Allah ya karfafar da wannan aiki da ta yi saboda mi? Saboda Allah. Wata mata ta zo da dukiya tana ba malamai, tana cewa in ta zo majalisi ana karatu zai ce malam da Allah ga kuɗi na 2,000 a yi min addu'a, ina da 'ya'ya mata guda 9 ba su da miji, don Allah a taimaka mini. Haka taka zuwa tana karfafar da yaran nan da karatun alkur'ani, tana karfafar da su da zuwa islamiyya da makaranta. Bata taba yadda ba matsayin tana mace ta yadda yarinya ta yi sakaci sai ta mata hukunci. Don haka ta karfafar da su, tana ta addu'a, bata zo wajen bokaye ba, kuma tana zama duk bayan juma'a da la'asar a zo su yi sabka alkur'ani su yi addu'a. Can wani yayi kuɗi ƙasar Saudiya ya rasa shi da su, yana son aure. Sai ya zo kawai ya ce ma wata mata don Allah a samo mai yarinya ɗaliba mai kirki mai kamun kai. Ta ce to ai duk shi ya gaba mu da irin wanci, mijinta kan ya rasu amma wallahi kamar yana da rai.
An hakwaso shi an ka taho da shi, ya zo kawai sai ya ga ɗiyarta ta faɗi. Abu na farko wanda ya faɗi wanda ya burge shi, maganganun da ya yi mata ta ba shi amsa cikin musulunci, cikin tsari, kuma tare da noce kai da kunya. Don haka sai ji ta yi mai. Kawai sai aka zo aka yi bida, aka yi aure da sauransu, sai ya kwashe ta yi Saudiya da ita. Bayan an ta yi umara an dawo, sai ya ce ma uwar, to yanzu abin da za a yi, za mu wuce da keke mama don ki ga inda ɗiyarki take, don can nake da gida Saudiya, can nake da kamfani da sauransu. An hakwashe tsohuwa mai sai da kosai da abin ga da sauransu, an hakwashe ta an hakai ta Saudiya, ta buzo haurunta, an ka bata daloli ta dawo. Sai ce to mama, ina da kanne guda bakwai, yadda ni samu ɗiyarki tana da kirki, duk kanne na gaba ɗaya za su aure ƙaunar wanci. Don haka zan kwaso su cikin jirgi su zo su yi hira da su, in sun kai ƙarshe aka yi jinkira a daura musu aure lokaci guda, kuma duk suna da gidajen Saudiya. Wannan mata sai aka waye gari duk shekara ko wani competition ya kai, ya ce to anti fa ke kai mama wancan shekara, yau ni zan kai ta. Sai zama mama gaba ɗaya fasin fasin ɗinta aka yi Saudiya, sanadiyar ta kula da tarbiyyar yaranta, ta tsoron Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yi mata mahita. Ya ku yan uwana musulmi, ku yi ƙoƙari ku tabbatar da addinin ku shine mahi ɗaukaka gare ku. Ku kula da wurin kwanan 'ya'yanku, ku kula da ibadodin da suke yi da abincin da kuke ciyar da su. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sanya idin mu ya zamo karɓaɓɓe a cikin wannan ibada da muke yi. Allah ya sanya mu cikin waɗanda aka yanta wayayensu daga shiga wuta. Allah ka sa mu Ramadanan mu ya zamo hutawa akan aikata zunubanmu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka daga darajojinmu. Allah ka tsare mu daga sharrin shedan, daga kuma la'antuwar shedan da kuma karkadar da mutane yake yi. Ya ku bayan Allah, da falalar Allah da rahamarsa, akan haka Allah yake son ku nuna farin cikin ku. Lalle shi an mahi alkhairi ga abin da kuke tarawa. Ina neman Allah gafara ni da ku da kuma jama'an musulmi. Kada a manta da zakka kono ga wanda bai hisuwa ba. An so a hisuwa, amma yanzu kuma ana iya taimaka ma wanda ba su da, ta zamo sadakatun cikin sadakokin musulmi. Idan Allah ya dibi ihlasin ka zai karɓa. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya gafarta mana zunubanmu, ya kawo mana aminci a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da Sokoto da Arewanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.